الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 53. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jana'iz, babun fi tahrimi tasakhuti bil qawl, rashin lafiyar da ta zamo silar ajali a gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan yana daga cikin maganganu na ƙarshe-ƙarshe da annabi ya bar duniya a kansu. Haka hukuncin yake, ba a canja shi ba. To sannan yana nuna ba Allah ya tsinewa kaza nau'i na masu aikin laifi, tsinewa gare su ba laifi ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi haka a cikin littafinsa mai tsarki game da malaman da suke ɓoye gaskiya. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. To haka nan makaryata Allah ya ce thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. An gane ko? Da haka wannan ya nuna halaccin tsinuwa ga masu aikata laifi a dunkule, ba a wawware ba. Amma yanzu misali ga wani wani mai aikata laifi kaza, to shi wannan baka cewa Allah ya tsine masa, sai dai in haƙƙinka ya shiga. Shiga haƙƙi shine ya zama abin personal ne, civil ne, ba criminal ba. A criminal ana tsinewa kowa da kowa, a civil kana tsinewa mutum ɗaya, amma a civil baka tsinewa mutane gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan. Yanzu da wani zai zo ya zalunce ka, kana da damar ka tsine bai, sawa'an da zummar Allah ya isa ko ma menene. Mu mun saba mu ce Allah ya isa. Amma yanzu misali da wani zai zo, ka zo masallacin nan, sai ya sace ma takalmi, sai ka ce Allah ya tsine wanda ya sace min takalmi. Kai daidai, saboda ya shiga haƙƙinka. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai yadda ba ka furta mummunan magana sai dai in an zalunce ka. Tsinuwa mummunan magana ce, ta shiga ƙarƙashin nan. An gane ko? To amma da a ce Allah ya yi wa laifi ya shawo giya shi kaɗai, wani sunansa Mudi ko Tanko ko Citumu, sai ka ce kai kwa Citumu Allah ya tsine ba, wannan ba a yi. Shine wata rana wani sahabi a zamanin annabi ya je ya sha giya, aka yi masa bulala aka sake shi, ya sake sha, aka sake kamo shi, aka yi masa bulala aka sake shi, ya sake sha, aka sake kamo shi. Sai sahabbai suka fara tsine mai, sai annabi ya ce a'a, la tu'inu shaytana ala akhikum, kada ku taimaki shaytan akan dan uwanku. Nan ba haƙƙin ɗaiɗaikun ku ya shiga ba, tsakaninsa ne da Allah. An gane ko? Kuma hikimar da yasa ba a tsinewa ɗaiɗaikun mutane akan abin da ya shafe tsakaninsu da Allah, saboda tayu a ilimin Allah zai shiryar da su. Amma idan kai musu kuɗin goro, to lallai a ciki akwai wanda ba za su shirya ba, to tsinuwar sai ta faɗa wanda ba za su shirya ba, amma shi wanda zai shiryun ban da shi a ciki. Shi yasa lokacin da mutanen Makka a yaƙin Uhudu suka yi wa annabi rotse, suka cire masa haƙori, suka yi kaza, suka yi kaza, Mazala sai fara kama sunayen ɗaiɗaikunsu yana tsine musu a sallah, Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulanan. Sai aya ta sauka, laisa laka min al'amri shay, baka da damar yin wannan, Allah bai yadda ba. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. In Allah ya ga dama zai yafe musu, in ya ga dama ba zai yafe musu ba, sun dai yi laifi. To kuma da yawa daga cikin su din daga baya sun tuba, da yawa daga cikin su kuma akwai wanda ba su tuba ba. An gane ko?
Da haka dai ana iya tsinewa masu laifi a dunkule. Yanzu kamar 'yan ta'adda, bandit, kidnappers, kana da damar ka ce Allah ka tsine wa kidnappers, Allah ka tsine wa bandit. A cikin su akwai wanda a haka za su mutu, ba za su shirya ba, tsinuwa sai ta hau kansu. A cikin su kuma akwai wanda za su shirya. Shine hikimar rashin kama suna. Amma inda wani daga cikin su zai taɓa ka, to kana da damar ka kama sunansa ka tsine mai, saboda ya shiga haƙƙinka, ya zalunce ka, wannan tsakanin kai da shi ne. To mu lura da kyau, waɗannan Yahudawa da Nasara da Annabi ya tsine musu, ai akwai a ayan ɗaiɗaikunsu da sunayensu, amma bai kama ɗaiɗaikunsu da sunayensu ba, sai musu tsinuwa ta kuɗin goro. Allahumma la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudawa, ya tsine wa Nasara. Sannan in muka lura da kyau, sigar za ta iya zamowa labari, za ta iya zamowa addu'a. La'ana Allahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, zaka iya fassarawa da haka. La'ana Allahu al-yahuda, Allah ka tsine wa Yahudawa, za ta iya ɗaukar ma'anar haka, domin khabar yana zuwa da ma'anar at-talab. An gane ko? To sannan sai mu lura, an tsine wa Yahudawa ne dan sunansu Yahudawa? An tsine wa Nasara ne dan sunansu Nasara, ko dan wani aiki? Dan wani aiki. Ba ka tsine wa mutum dan sunansa, ba ka tsine wa mutum dan ƙabilarsa ko yarensa, a'a, sai dai dan wani mummunan aikinsa. Shi yasa a cikin jumlar sai aka samu jumla ta aliliya, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, ay li'annahum ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Dalilin tsinuwar saboda sun riki kaburburan annabawansu sun mai da su masallatai, ko suna sallah a gindin kaburburan annabawan. Ina fata an gane. Kalmar yahud jam'i ne na Yahudi, in guda ɗaya ne yahudiyun, ba yahude ɗaya, amma yahud Yahudawa da yawa. Kamar yadda nasara jam'i ne na nasraniyun, in guda ɗaya ne nasraniyun shine guda ɗaya, amma nasara jam'i ne. Yahud, kamar yadda mun sha faɗa ko a wannan waje ko a wasu wajaje na karatu, wasu sun ce addini ne, wasu sun ce ƙabila ce. Wanda suka ce addini ne sun dogara da wasu ayoyin Alƙur'ani, kamar faɗin Allah, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kaga nan maganar addinai ake. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba kuma ba Nasare ba ne, sai dai musulmi ne. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshe. Kaga nan ma magana ake ta addinai. An gane ko? Wa min alladhina qalu inna nasara. Kaga nan ma magana ce ta addini, ba magana ce ta kabilanci ba. Duk da waɗansu malamai suna ganin kalmar Yahud nisbatun ila Yahuda, Yahud dangantuwa ce zuwa ga Yahuda. Yahuda shine babban ɗan Annabi Yaqub, wansu Annabi Yusuf, wanda shi ya ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqidhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Shine qala qa'ilun minhum. To a larabci ana karantawa da zalun a ce Yahuza, shine abin da mu muka faɗa a ƙasar Hausa, Yahuza, saboda su ma Larabawa haka suke faɗa bizal, amma su asalin masu yaran biddal suke faɗa, Yahuda a madadin Yahuza. To da haka Yahud nisbatun ila Yahuda, wasu suka ce nisbatun ila at-tahawud. An gane ko? At-tahawud shine at-taharruk. Yahudawa suna girgiza jikinsu a yayin karatun littafin at-Taura. Ko yanzu aka nuno ba Yahude, zaka ga in dai at-Taura ke karantawa, su sunna ce a wajensu, suna yi suna girgida kai. Shine at-tahawud bi ma'ana at-taharruk. An gane ko? Kamar mu in dai zaka karanta Qur'ani karatu mai kyau ba na gargajiya ba, sai ka maƙe murya, sai ka yi ƙalƙala, sai ka yi madda, sai ka yi gunna, sai ka yi ikhfa'i, ka yi izhari. In dai zaka karanta Qur'anin da gaske, to sai ka yi wannan. To haka Yahudanci su kuma, in dai zaka karanta at-Taura da gaske, to sai ka jijjiga. Daga nan ne aka samu at-tahawud. Waɗansu malaman suka ce at-tahawud bi ma'ana at-tauba. Akan ce hudna ilaika daidai da tubna ilaika, da haka yan addinin mun tuba. Shi.
Shine inna hudna ilayka, kamar yadda suka faɗa a cikin ayat suratul A'raf. Nasara jam'i ne na Nasrani, kamar yadda muka faɗa. Suka ce nisbatun ila Nasara. Nasara wani gari ne da Annabi Isa ya zauna ya daɗe a cikinsa a Baitul Maqdis dan yaɗa da'awa. To duk almajiran Annabi Isa da suke tare da shi sai ake dangana su zuwa ga garin. An gane ko? Wasu suka ce asalin garin sunansa Nasira, da haka wanda yake dangantuwa zuwa garin sai a ce Nasrani in guda ɗaya ne. An gane ko? Inda yawa ne kuma Nasara. Wasu kan ce kalmar Nasara jam'i ne na Nasiru, Nasiru mataimaki. To jam'in mataimaki a Larabci ko ya zama Nasara ko ya zama Ansar. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi ko ansaran lillahi a wata ƙira'a. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah, jam'u nasir, ansar. Da haka dai a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mugunyar aikin Yahudu ne da mugunyar aikin Nasara da halaccin tsine musu da duk mai aiki mara kyau a dunkule. To sannan kuma da faɗar dalilin da ya ja musu tsinuwar ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Wannan yake tabbatar mana da cewa kabarin annabi ma bai cancanta ai sallah a wajen ba, ballantana kabarin wa? Shehi ko wali. Kabarin annabi. In neman albarka ce ta sa za ka je kabarin Shehu na kai sallah, in neman albarka ce za ta sa ka je kabarin wali na kai sallah, to kai ka sani in dai da gaske kake musulmin ƙwarai ne kai, shi wannan walin bai kai annabi ba. Bal in ma ya tabbata walin kirki ne, ya ɗosano ne daga wa? Annabi. To ko shi annabin da aka ɗosano albarkar daga wajensa bai halatta a je a yi sallah a kabarinsa ba. An gane ko? Mu gane fa da kyau, ba wai a je a yi wa annabin sallah ba. Allah aka yi wa sallar, amma a gindin kabarin annabi Allah ya hana. Saboda me? Saboda toshe ƙofar shirka. Dan daga nan za a koma a madadin kiran Allah a koma kiran wa? Annabin. Shi yasa Allah ya toshe wannan ƙofar kwata-kwata. Makon da ya wuce na yi magana akan masu rubuta iyaka na abu su manna hoton shehi. Wasu ka rinka wani surutun banza da shiririta da hayaniya. Mai ilimi ya san menene saddu zari'a. Saddu zari'a maganin kar ai kar a soma. Yanzu wanda yake ce maka wannan abubuwan ai ba laifi ba ne, ai kai ne ka muna na zato. Yanzu kuma shi zai zo ya ce yan haƙiƙa masu yi wa kabarin hoton Shehu sujada ba su yi daidai ba. To baka san daga nan suka fara ba? Baka san kai ka buɗe musu wannan ƙofar ba? Ai maganin kar ai kar a soma. A nan maganar da ake yi fa ba maganar wai ka je kabarin annabi kai wa annabin sallah ko ka roƙe shi ba. A'a, wannan ma daman ba a tunaninta, bata taso ba. Ka je da niyyar Allah za ka bautawa, Allah kake roƙo, amma a gindin kabarin annabi an hana. Saboda wannan ƙofar za ta buɗu in kai baka yi ba, wani in ya zo zai, kuma kai ka koya masa. Shine abin da Bahaushe yake cewa na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Ai mu ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Hujjar mushrikan da fa kenan. Ubangiji ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya. Duk wanda suka riki koma bayan Allah a matsayin waliyai suke bauta musu ba Allah ba, hujjar su ma na abuduhum, ba su muke bautawa ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, mu muna yi ne kawai dan su ƙara kusanta mu ga Allah. Amma ana nan ana nan sai kuma ƙofar ta buɗe, daga nan kuma wani sai ya zo a madadin ya kira sunan Allah sai yake kiran sunan shehi. Waye jawo? Kai ka jawo. Waye buɗe ƙofar? Kai ka buɗe ta. Da ka rufe ta tuntuni da ba a zo nan ba. Wannan shine abin da manzo Allah yake ƙoƙarin hanawa. Wani sahabi ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin musulunta na yi alƙawari zan je wani waje ziyara. Sai Annabi ya ce a wajen akwai gunki na da da ake bautawa? Ya ce babu. Akwai wani abu na bikin jahiliya da ake na gargajiya a da? Annabi mutumin ya ce babu. Sai ya ce to je ka. Inda da akwai Annabi zai hana shi. Dan me? Dan kar ya dawo da mutane jiya yau. Ina waɗanda ranar takuta suke hawa dala da Goron Dutse. Wannan shine abin 100%. A tarihin dalan nan da Goron Dutse da akwai wasu gumaka a wajen da ake bauta musu.
Yanzu sai ka zo kai da sunan musulunci an daina, kuma ka zo kana hawa, to me ka je yi? So kake ka tuno wa mutane shirkar da ake wa Allah a dawo da baya yau? Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Qalat, Nana Aisha tace, walaula zalika, ba dan gudun haka ba, na me? Na shi ma annabi kabarinsa wasu su mai da shi me? Masallaci, ko su mai da shi wajen sallah. Tace la ubriza qabruhu, da kwa kabarin annabi shi ma an fito da shi, ma'ana da ba a binne shi asali a gidansa ba, da an kai shi makabarta. To wannan Aisha ta faɗa ne gwargwadon iya abin da take da shi na ilimi da ire-irenta na sahabbai wanda su ba su da hadisi marfu'i kai tsaye da annabi ya nuna su annabawa inda suka mutu nan ake binne su. Amma sayyidina Abubakar mahaifinta yana da wannan. Wasu daga cikin sahabbai sun ɗauka dalilin da yasa aka binne annabi a gidansa a ɗakin Aisha dan gudun kar a kai shi makabarta ne mutane su bi kabarin su je suna sallah a can. Wannan shine abin da Aisha ta nasanta ana. To amma Abubakar As-Siddiq, wanda yana cikin na gaba-gaba waɗanda suka binne annabi, ya ce annabi ya gaya mun su annabawa duk inda suka rasu a nan ake binne su, ba wai sai shi kaɗai ba, duk wani annabi ma baya a tarihi haka abin yake. Annabawa ana binne su ne a inda suka rasu. To Allah cikin hikimarsa ya kaddara annabi ya rasu a ɗakin Nana Aisha, a jikin Aisha, sai kuma aka binne ta a nan. Kamar yadda mun sha faɗa, Abubakar Allah ya masa baiwa sanin fassarar mafarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya salla asuba yakan juyo gaban sahabbansa sai ya ce wane ne ya mafarki, ku gaya mun fassara muku. Kuma mutane sai su ta faɗan mafarkansu da daddare da suka yi bayan sallar asuba, sai annabi ya ta fassara. Wani lokaci Abubakar yakan ce ya ma'aikin Allah, bar ni in gwada sa'ata. Sai Abubakar ya fassara in an yi tambaya, wani abin annabi ya gyara, wani abin ya tabbatar masa. To Aisha ta taɓa yin mafarki kamar yadda hadisin yake cikin Sahih Bukhari cewa taurari guda uku sun faɗo ɗakinta. Sai ta tambayi babanta Abubakar, ta san yana da baiwa fassarar mafarki. Abubakar sai bai ce mata komai ba, sai ya shiru ya ƙyale ta. Sai da annabi ya rasu aka binne shi a ɗakinta, sai ya kirawo ta, sai ya ce Aisha, to ga ɗayan mafarkin ki ya fara faruwa. Kaga sauran taurarin guda biyu shine Abubakar ɗin da wa? Umar. Abubakar da Umar. Yasa Alfaza zai ce salamun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakr wa qabri Abi Hafsi. Haka Allah ya raya manzo Allah da waɗannan mutane biyu a duniya. Abdullahi dan Umar ya ce mun ji ba sau ɗaya ba, ya fi sau shurin masaki. In dai annabi zai ba da labari sai ya haɗa labarin da shi da Abubakar da Umar. Annabi ba zai taɓa labari ba cikin 10 8 sai ka ji Abubakar ya fito, Umar ya fito. Zai ce dakaltu ana wa Abubakrin wa Umar, kharajtu ana wa Abubakrin wa Umar, safartu ana wa Abubakrin wa Umar. Duk lokacin da annabi sai yayi haka. Wata rana manzo Allah ya ba da labari game da wani abu mai nauyi na aqida. Abubakar baya nan, Umar baya nan a wajen. Amma manzo Allah ya ce to ku sani ni na shaida wannan abin gaskiya ne, Abubakar ma yadda, Umar ma yadda. Mana har yakan ari bakin su ya ci musu me? Ya sha musu zuma. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Abubakar ma ya yadda, Umar ma ya yadda. Kaga wannan shaida ce akan me? Imanin su da yadda da su da yadda. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aisha ta ce ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan, sai dan an ji tsoron kada kabarin annabi a riƙe shi ya zamo wajen sallah. Da haka kaburbura ba wajen sallah ba ne ba. Mun sha faɗa kila saboda wani yau zai fara ji, wani zai iya ce maka to ya aka kuma yau kabarin annabin yake cikin masallacinsa? Asali ba a masallacinsa yake ba. Inda kabarin annabi yake asali gidansa ne, ba masallacinsa ba ne. Har sahabbansa suka ƙare a duniya kaf ba a shigo da kabarinsa masallacinsa ba. Ka je ka karanta tarihi, wani sahabi ne na ƙarshen mutuwa, a wace shekara ya mutu, kuma ka karanta tarihin faɗaɗa masallaci da aka yi da shigo da kabarin annabi masallaci da aka yi, a wace shekara aka yi. In ka gwada za ka ga a lokacin babu sahabi ko ɗaya a duniya, ballantana haka ya zama hujja. Sayyidina Abu Umar shi ya fara faɗaɗa masallaci, bai faɗaɗa shi ta ɓangaren gidan annabi ba. Uthmanu ya zo ya faɗaɗa masallaci, bai faɗaɗa shi ta ɓangaren gida ba. Duk suna tsoron kar su shigo da gidan ina masallaci, sun bar gida daban masallaci daban.
Kuma wannan daman sunna ce ta annabi yin gidan liman manna da me masallaci dan a samu sauƙin zuwa sallah. Wani lokaci har da gidan na'ibi, wani lokaci har da gidan ladan. Domin lokacin da annabi ya zo ya yi masallacinsa ƙatoto, fili ne a gefensa baya, sai sahabbai suka zo suka rinka yin gidaje a jikin masallacin. Kowa kawai kai tsaye sai ya fasa ƙofarsa sai ta shigo masallaci, ƙofa ɗaya, saboda ana hayya ala sala birim kawai ya shigo masallaci. Manzo Allah ya shigo masallaci sai ga kowa ya buɗe ƙofa. Sai ce waɗannan ƙofofin ba aka ce ai duk na mutanen ka ne, wannan kaza wannan, ya ce suddu kulla babin illa baba Abi Bakr. Ku rufe ƙofar kowa, kowa sai ya kewaye masallaci ya shigo, amma banda ta Abubakar shi a ban masa, na'ibi kenan ko. To da haka sayyidina Abubakar yana da wannan daraja da wannan matsayi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma bayan shuɗewar sahabbai, hijira tana da shekara 111 in ban manta ba, to a wannan lokaci ne wani halifa cikin halifan Banu Umayya wanda ake kira Al-Walid ibn Abdul Malik, shine da ya tashi faɗaɗa masallaci sai ya haɗo da gidan annabi ya shigo da ana kidan ya shi cikin bid'o'i na wannan shugaba. A cikin littafinsa mai suna Tahzirus Sajid min Ittikhazil Quburi Masajid, ya ce ban gushe ba tsawon kasantuwata a ƙasar Saudi Arabia, duk lokacin da na samu damar keɓewa da shugabanni nakan yi musu nasiha, ku cire masallacin Annabi da gidan annabi daga masallacinsa, domin haka ya tafi ya bari, haka duk sahabbansa suka tafi suka bari. Yace mun yi wannan iyayen mu gwargwadon iko iya zaman mu a wannan ƙasa. Kaga malamai sun yi nasu, ya rage wa masu mulki su yi nasu. Ina fata an gane. Da haka kai yau ba zai zame maka hujja ko dalili ba da zaka ce kai ma kabarin shehun kabara a shigo da shi masallaci. In ma na annabi an shigo da shi, annabi sa'an shehun ka ne? Na duk abin da aka yi masa sai ka ce sai ka yi wa shehun ka, wannan ba raini ba ne? An sha yawun annabi, kai ma ka ce za a sha na shehun ka? An sha jinin annabi, kai ma sai a sha na shehun ka? An yi wa annabi salati, Shehu ma sai a yi masa salati? Don haka ne da ya za mu gane annabin ya fi shehun? An yi wa annabi maulidi, shehi ma a yi masa maulidi? Abin ai ya zama wasa kuma ko? To amma da yake daman wannan ita ce manufar, kamar yadda mun sha faɗa, duk wani abu da aka kirkiro na bid'a da sunan aiwa annabi, wallahi ba annabin ake so aiwa ba, fakewa ake so ai da guzuma ayi mai harbukar sana. Yau duniya ta gane, duk mai hankali da wayo, mai kallon abubuwa da idan basira ya gane. Yau maulidin da ake wa Shehu ya fi wanda ake wa annabi nesa ba kusa ba. Ba a taruwa a maulidin annabi a yau irin yadda ake a na Shehu. Maulidin annabi yanzu an bawa yara wanda su suke yi da gaske, sun ɗauka gasken ne. Amma na shehun da ke shi ne manufar, yanzu za ka ga shi ne manya suke zuwa. Sai a tafi gari ya gari. Allah ya kiyaye. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu karɓa na hukunce hukuncen fikihu da ke cikin wannan hadisi. Na farko, annahayul akid, hani mai ƙarfi, wa tahrimu shadid, da haramci mai tsanani, min ittikhadhil quburi masajid, daga riƙar kaburbura su zamo masallatayya, wa qasdu salati indaha, da nufin aje ai sallah a inda kaburbura suke. Qala San'ani, Imamu San'ani ya faɗa cikin littafin Subulus Salam rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa da rama, ya ce inna zalika, wannan hani da annabi yayi hadda tsinuwa, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masjida, ya ce zari'a, toshe hanya ce mai kaiwa zuwa ga barna, ila ta'zimil mayyit, zuwa ga girmama mamata, wa dawafi bi qabrihi, da kuma yin dawafi ga kaburburan mamata, irin yadda za mu ga yau ana yi. Duk wani wanda ba Ahlus sunna ba zaka sha mamakin ganin irin waɗannan abubuwa a tattare da su. In ka je wajen yan shi'a zaka yi ta ganin yadda ake bautawa kaburburan shehunnansu, ana ta ci da gumin mabiya jahilai wanda su Allah suka nufa, amma su kuma shehunnan suka damfare su, suka cuce su. Kuɗin da ake tarawa a kaburburan shehunnai ana ebewa, Allah kaɗai ya sani. In ka je za ka yi ɗawafi da kabarin shehi sai ka zuba kuɗi. In ka je za a buɗe maka ka yi ziyara sai ka aje kuɗi. In ka je za ka shafa tabarruki sai ka aje kuɗi. Shi yasa idan aka nuna maka hoton shehunnan, kuɗin bayan mabiyan sun gama zubawa sun tafi, in kaga kuɗin tsiri suna tarawa. Ya kuluna amwalan nasu bil batil wa yasudduna an sabilillah.
Wata masuhu bi arkanihi, da shafar jikin kabari, wan nida'u bismihi, da kiran sunan mai kabarin. Wa hadhihi bid'atun azima. Sanani ya ce wannan biɗa ce babba, ammati duniya, ta game duniya. Wa abadan nasul qubura, mutane sun bautata wa kaburbura, wa azzamuha, sun girmama su, bil mashahidi, da yin bukukuwa a gindin su, wal kibab, da yi musu rumfuna, wa zadu ala fi'lil jahiliya. Kai har yau mutane suna abin da 'yan jahiliya ma ba su ba. Jahiliya maguzawa abin da suka yi wa kaburbura, a yau musulmi suna yin sama da haka. Inji Imamu San'ani ya ce fa asrajuha, yau zaka ga musulmi ne suke kunna wa kaburbura fitilu. Ba wai fa fitilar da ake kunna a makabarta ba dan korar fasikai, kila wanda za su haura su sha wiwi, inda haske kaga ba za su haura ba, wannan ba. Ka je kaga kabari an gine shi, an ƙawata shi, an sa fitilu iri daban-daban suna walwalin wuta kala-kala. Wannan ko mutanen jahiliya ba su yi kabari haka ba. Yadda zaka gane wato abin, mu cire ma magana aƙida da addini, mu dawo common sense, lafiyayyen hankali. Me amfanin fitila a kabata? Ai aikin banza ne, ihunka ne na jiwo. Mutumin da yake cikin ƙasa, yake cikin kabari, ka sa tukunya ka rufe shi, to fitila waje me za ta yi masa? Me amfaninta? Kaga wai kabari an sa masa AC. Banda sakarci da lalaci, wannan dafa raƙumi shayi ne fa. Shiriri ta ce kawai. To amma abin yadda ya fi sharrin dama a ce ya taƙaita a asarar kuɗi, har asarar imani, asarar aƙida. Domin kana jin wai na kabarin nan yana iya ji, yana iya biyan buƙata, yana kaza, yana kaza. To kai asara aƙidarka. Yanzu Allah ka wulakantar, ka tozartar, haƙoƙin Allah ka ɗauko ka bawa bawa matacce mai farko mai ƙarshe. Allahn da shi kaɗai ne yake jin kiranka a ko'ina, ka zo ka ce ga wani matacce a kabari shi ma yana jin kira. Allahn da shi kaɗai yake biyan buƙata, ka zo ka ce ga wani matacce ma a cikin kabari shi ma yana biyan buƙata. Allahn da shi kaɗai ne in ka shiga damuwa za ka kira dan yaye ma, ka ce ga wani matacce shi ma yana yaye damuwa. To kaga wulaƙanta Allah ne. Alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Cin mutuncin takobi ne a gwada shi da sanda ko mun kyanta. Zaka cin mutuncin Allah ne da wulaƙanta shi ka gwada shi da wani daga cikin bayinsa kowaye shi. Waja'alu laha nasiban min amwalihim, suka rinka sanya wa kaburbura wani kaso na dukiyoyinsu. Yanzu cikin masu bautar kaburburan nan akwai wanda duk wani kaso da ya samu na riba, akwai na kabari, akwai na shehu, akwai in ɗan kwangila ne, duk lokacin da kuɗin kwangilarsa ya fito sai ya je ya kai na shehu, sai ya kai na kabari. To kaga wannan yayi daidai da abin da maguzawan jahiliya suke na sanya wa wasu daga cikin dabbobi sunaye da mallaka su ga gumaka. Waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Kama qala ta'ala wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latus'alunna latuktab tallahi latus'alunna amma kanu ya'malun. Yace wa zakara annahu qad waradat ba'd al-ahadith. Imam San'ani ya ce hakika wasu daga cikin hadisai sun zo allati tadullu ala anna qabrar rasuli, cewa kabarin annabi lam yaf'al bihi salafu shay'an min hadha at-taqbili ko min hadha al-qabili. Sahabbai ba su yi wa annabi irin wannan abun ba. Ba a taba samu ko Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu ko asharatul mubashshiruna bil janna ko Ahlul Bait duka suna shiga kabarin annabi su yi addu'a ba. Ba a taba samu ba. In akwai ko hadisin ƙarya ka kawo mun kalubalance ka. Ahlul Baiti dan zai yi addu'a ya shiga inda kabarin annabi yake ko kuma ya je yana sallah a wajen, ba a taba samu ba. Yace qad akhraja Abu Dawud anil Qasim bin Muhammad. Abu Dauda ya rawaito hadisi daga Al-Qasim dan Muhammad, an gane ko? Lahu an thalathati quburin, sai ta yaye masa kaburburan nan guda uku, la musharrafa wala lati'a, Yace ban ga sun yi tudu ba, ban ga sun baje da ƙasa ba. Ai qabruhu wa qabri wa qabru sahibaihi wa qabrai sahibaihi, tana nufin kabarin annabi da kuma kabarin abokansa guda biyu. Kaga ashe irin tila ƙasan nan da ake a tara akan kabari gim, ko a zo ai gini, ai tiling, ai kaza, duk babu shi. Shi Alqasim ibn Muhammad jikan sayyidina Abubakar ne, da ka dan dan uwan Nana Aisha ne, Muhammad ibn Abi Bakar. To yana da ɗa sunansa Alqasim ibn Muhammad. To shine wata rana ya zo wajen Nana Aisha a matsayin gwaggwansa, yar babansa, wanda ita kuma kaburburan a ɗakinta suke. Sai ta buɗe masa dan ya gani, gani irin na ilimi da tarihi, a ce ya taɓa gani. Da ta buɗe masa ya ce sai na ga kaburburan normal, ba a tara musu ƙasa sun yi tudu ba, kuma ba a baje su ba, ma'ana dai daidai da daidai, gwargwadon yadda za a gane wannan waje kabari ne, amma ba a tara masa ƙasa kuma yadda zai ɗau hankali ba. Wa zakara San'ani, Imamu San'ani ya ambata anna zalika ghairu ja'izin. An gane ko? Sawa'an akana al-qabru fi qiblati al-masjidi am ghairiha. Imamu San'ani ya ce yin hakan bai halatta ba, yana nufin yin sallah a gindin kabari. Yace akana al-qabru fi qiblati al-masjid, sawa'an kabarin yana daidai da alƙiblan masallaci, kallonsa ake ana sallar, am gairiha, ko a gefe yake ko a baya yake. An gane ko? Ma'ana dai shi ita sallah a daura da kabari bata halatta ba, sawa'an kabarin yana kallon gabas ko kudu ko arewa ko yamma, duk bai halatta ba. Wannan shine abin da Imam San'ani ya faɗa. Domin ma da wannan muke tunatar da masu mulki, musamman na wannan gari mai albarka, kabarin Janar Murtala Muhammad Ramat Muhammad da aka binne a masallacin Murtala ya kamata a cire shi. Duk da hankalin mutane bai kai ga nan ba, don waɗansu kaburburan na wasu shehunan sun fi ɗaukar hankali, amma dai duk ɗaya ne. Shigar da kabari masallaci laifi ne. Abin da malamai suke iya ba su faɗa, masu mulki su suke da ikon su aiwatar. Mu na mu faɗa, Allah ya gani mun faɗa. Masu mulki sun yi ba su yi ba, muna fatan su yi, in ba su yi ba kuma su da Allah. Dan tsare aƙidar mutane. Tsare aƙidar mutane ya fi tsare hankalinsu. In dai hukuma za ta yi yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, to wallahi masu raba mutane da aƙidarsu sun fi haɗari sama da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. A yau kafin ka ji ɗan ƙwaya ya zagi Allah, ‘yan haƙiƙa bila adadin suna zagin Allah. Bila adadin suna zagin Allah. Kuma ba komai ya ja ba, wasa da sha'anin aƙida, wasa da sha'anin girman Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, anna hadha min fi'lil Yahudi wan nasara. Kuma kai da kake yi a yau, ka sani koyi kake da Yahudi da nasara, sawa'a zuwa kabarin Shehu dan kai addu'a ko zuwa kabarin Shehu dan kai sallah, kabarin na gida ko na waje, na nan garinmu ko wanda sai an tafi kaulaha, duk ɗaya ne. Asali Yahudawa suka sunnanta wannan aiki, kuma duk mai yi a yau koyi yake da su. La'ana Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Faman fa'alahu, duk wanda ya aikata wannan, faqad iktafa atharahum, to ya bi sawun Yahudawa. Wa taraka sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi watsi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, anna salata inda al-qabri, yin sallah a gindin kabari, sawa'an kanat bi masjidin, sawa'an ba bambanci sallar kabarin a cikin masallacin ne, au bi ghairi masjidin, ko ba a cikin masallacin ba ne kai tsaye, min wasa'il shirkil akbar, na daga cikin hanyoyin da ke kai mutane zuwa ga babbar shirka. Abu na huɗu, anna Allah ta'ala sana nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Allah mai girma da buwaya ya tsare annabinsa, aminci ya ƙara tabbata a gare shi, ayyufa ala shirku indahu, gaburan ay shirka a gindin kabarinsa. Kamar yadda wani shehi ya taɓa faɗa a garin nan, ya ce Allah cikin hikimarsa, domin akwai hadisi da manzo Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wafanan yu'badu, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da za a kewa bauta. Manzo Allah ya faɗi haka. Wani shehi a garin nan an yi iyarin ɗin abin, duk kafafen sadarwa sun sa an ji gaskiyar da Allah ya matsi bakinsa ya faɗa, ya ce yana daga cikin hikimar Allah dan ya amsa wa annabi wannan addu'ar sai ya danka kabarinsa a hannun wahabiyawa. Saboda Saboda su wahabiya ba za su yadda a yi wannan ba. Yace to yau da a ce mu ne ahlut tasawuf ya faɗa su ne kabarin annabi yake hannunsu, ya ce to da an ga birede. To kaga wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi a'da'u. Laraba suka ce ƙarshen gaskiya abin da makiyinka ya tabbatar maka da kana da shi na daidai, wannan shine ƙarshen gaskiya. Ba za ka taɓa tsammanin wannan shehin zai yabi wahabiya ba, amma gashi Allah ya matse shi bakinsa ya shaide su. Ba na wahabiyawa ko ba komai a nan sun cika wa annabi wannan alkawari. Allah ya yi amfani da su wajen amsa wa annabi mai wannan addu'a. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abu na biyar ya ce anna hadha, haka ne ko? Sai ce kai to nawa ya dan goge menene? Yace anna Allah ta'ala sana nabiyahu alaihi salatu wassalam an ayyu umala shirku indahu. To sai me? Akwai wanda suke da littafin shari'i? Fa alhama ashabahu wa man ba'dahum ay yasunuhu. Sai Allah ya kimsa wa sahabbai da wanda suka biyo baya su tsare kabarin annabi su bashi kariya. Kuma yau ka je ka gani irin yadda ake yi wannan aiki na tsaro da kariya ga kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan sanda ne suke canjin aiki 24 hours, suna ba da tsaro, suna ba da kula. Duk wanda ya zo iya abin da shari'a ta baka damar ka yi ba za a hana ka ba. Shine kai sallama ga annabi, ka matsa kai sallama ga Abubakar, ka matsa kai sallama ga Umar, ka wuce. Amma ka tsaya za ka yi wata addu'a ba a yi. Za su ce maka yalla yalla ya haji yalla, ba a yi. To amma wani jahili sai aka nuna masa wai wannan kin annabi ne. Kin annabin suke tsare da wajen, suke bawa wajen kariya. Ƙofar shiga wajen ana kiranta babu salam. Hikimar in an shiga sallama ake kawai a wuce, ba tsayawa ake ba. Ballantana ka ce za ka tsaya kai wani lazumi, an baka wani wuri ka je ka ja a wajen. Duk mutane suna tafiya da irin wannan. Ya ga wani lazumi in ka je daidai wajen ka tsaya. Bokaye ne wallahi kawai suke wadaran mutane. Sun san ƙarya ne ba a yi. Sun san ƙarya ne ba za a baka ba, to amma ba za a baka ba, to amma sun yi amfani da jahilcinka da kuma ƙaunar da kake wa annabin ta gaske sai suka rubuta ka. Wanda kamata ya da ka zama masoyin annabi na gaske kuma ka yi ilimi, ka karanta ya annabi ya ce a yi, ya rayuwarsa take, to soyayya sai ta tafi da kyau. Amma jahilin masoyi wani lokaci sai ya zagi wanda yake so bai sani ba. Abu na biyar, anna hadha min wasayahu al-akhira. Yin hakan yana daga cikin wasiyoyin annabi na ƙarshe, domin yana shimfiɗar ajali yake tsinewa masu mai da kaburburan annabawansu masallatai, dan ya nuna shi kar ai masa haka. Allati a'addaha li akhiri ayyamihi litufad. Manzo Allah ya tattali wannan magana ne a kwanakinsa na ƙarshe-ƙarshe, ya faɗe su yana cuta ajali dan a fi kiyayewa, domin mafi yawan mutane sun fi kiyaye maganganun da mamacinsu ya gaya musu na ƙarshe. Yanzu da lokacin da mahaifinka zai rasu ya kama hannunka ya ce wane ka yi kaza, to wannan maganar har ka bar duniya ba za ka manta da ita ba. To haka ake so ka riƙi maganar annabi sama da ta mahaifinka. Maganar da annabi ya faɗa yana shimfiɗar ajali, to ta fita wacce mahaifanmu suka gaya mana suna shimfiɗar ajali muhimmanci. Mu fi bata kulawa, mu fi tsare ta, mu fi yin aiki da ita, mu fi ganin girmanta da tsoron mu saba mata. Wannan shine imanin gaske. الحديث الخامس والستون بعد المئة، حديثي نقريد ستين دبير، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man shahidal janazata, duk wanda ya halarci sallar jana'iza, hatta yusalla alaiha, har aka yi sallah, falahu qiratun, yana da lada gwargwadon qiradi. Za mu ji menene qiradi. Wa man shahidaha, wanda kuma ya je jana'iza bayan an yi sallah ya ci gaba da rakata hatta tudufana, har aka je makabarta aka binne gawar, falahu qiradani, shi kuma yana da lada gwargwadon qiradi amma guda biyu, ninkin na wancan. Ƙila sahabbai suka tambayi, tabi'ai suka tambayi Abu Huraira, Ko sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce da su haka, wa mal qiratani? To me ake nufi da qiradi guda biyu? Kala sai ce mithlul jabalaini al-azimaini, misalin manya-manyan duwatsu guda biyu. An gane ko? Jabalu Ir da kuma Jabalu Thawr, waɗansu manyan duwatsu ne a Madina. In ana magana aka ce manyan duwatsun nan guda biyu in a Madina ne, to da su ake, Iru da Thawru. An gane ko? Ma baina irin wa thawrin. Kamar a Kano ne, in kana maganan manya-manyan duwatsu guda biyu, wanne kake nufi? Tare da Goron Dutse. To a Madina ma akwai manyan duwatsu guda biyu, ɗayan sunansa Ir, ɗayan sunansa Thawr. Wali Muslimin, a wata ruwayar ta Imam Muslim, asgharuha, mafi kankantar girma cikin waɗannan manyan duwatsun guda biyu, mislu jabali Uhudin, ya kai kamar dutsen Uhud, wanda dutsen Uhud masana suka ce duk Madina a kansa take. Inda ake zuwa a ziyarce shi nan da kake ganin sa ya fito nan kan ne kawai ya fito, amma gangar jikin duk ta malala a cikin Madina. Abinda wannan yake nunawa ladan halartar jana'iza. An gane ko? Za ka samu man babban lada ba kaɗan ba in dai kana halartar sallar jana'iza. Kuma wannan yake nuna mana ya halatta ka je a yi sallah, amma kuma kai tafiya ka ba a yi mai ba, ba a binne da kai ba. Zai iya yiwa kuma ka rasa sallah, amma kuma ka je me ka tadda binnewa. Kowanne zaman kansa yake kuma ladansa daban. In ka haɗa biyun ka samu lada biyu, in kai ɗayan baka samu ɗayan ba ka samu lada ɗayan ko da ka rasa ɗayan. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu karɓo na hadisi na fiqhu cikin wannan hadisi. Na farko, al-fadlu al-azim fi salati alal janaza, falala mai girma da ake samu a wajen sallar jana'iza, wa tashyi'iha, da raka gawa, hatta tudfana, har aje a binne ta. Wa qad dhahaba jumhurul ulama ila anna al-mashya amamaha afdalu. Mafi yawancin malamai sun ce in za a kai gawa makabarta ka tafi a kar, kuma ya zama kana gaban gawar, gawar tana biyo ka a baya, yafi falala. Amma ba laifi ba ne in kawo abin hawa, ba laifi ba ne in gawar tana gaban ka kuma kana baya. Amma wanda ya fi lada ya zama kana tafiya a kar kuma gawar tana bayan ka, kai kana gaba. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce innahu thabata, lalle ya tabbata, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakar wa Umara, da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, kanu yamshuna amamal janaza, suna tafiya a kar kuma a gaban jana'iza, ma'ana a gaban gawa, sai gawar ta biyo su a baya. Abu na biyu, annahu yahsulu lil musalli wal mushayyi'i hatta tudfana thawabun, haƙiƙa ga wanda yayi wa gawa sallah da kuma wanda ya raka ta har aka binne ta, yana samun thawabun lada la ya'lamu qadaruhu illa Allah ta'ala, la ya'lamu qadarahu illa Allah ta'ala, ba wanda ya san gwargwadon ladan da girmansa sai Allah mabuwayi. Abu na uku, anna fi salati alal mayyiti, lalle ga sallar gawa, wace shi janazatihi, da raka gawar, ihsanan ilal mayyiti, akwai kyautatawa mamacin. Duk wata gawa da ka sani a duniya da ka je sallarta, ka je binne ta, kai mata kyautayi, taimakon ta kai. An gane ko? Mu mamata mu ne, mu masu rai mu ne mamata, su suke cin arzikin mu, ba mu muke cin arzikin su ba. Amma yau an canja abin, an juya. An gane ko? Me rai shi yake amfanar da me? Mamaci. Amma mamaci baya amfanar da mai rai. Shi yanzu ya amfani kansa ma ba zai iya ba. Idza ma tabnu adam in qata amaluhu, aikin sa ya dakata. Yanzu kai ne in ka je kai masa addu'a sai ai masa, kai masa sadaka sai ai masa, kai masa kaza sai a kai masa lada. Amma shi bai da wani abu da zai turo maka. An gama. An gane ko? Wa ilal musalli wal mushayyi'i, to haka nan mai sallah da kuma mai rakiyar gawa duk taimakon gawa suke yi. Abu na huɗu, fadlullahi ta'ala alal mayyit. Cikin wannan hadisi za mu fahimci falalar da Allah yake wa mamata, domin danye musu falala ne yasa a yi musu sallah, a girmama su, a wanke su, a je a binne su. Shi yasa Allah ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara. Allah wadaran dan adam, me yasa ya kafircewa Allah tare da irin wannan alherai da Allah ya masa, tun daga halitta har mutuwa har binnewa? Duk wannan alheri ne Allah ya maka. Min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa aqbarahu thumma idza sha'a Ansharahu. Haythu khassa ala takthiri shufa'i lahu ko hadda ala takthiri shufa'i lahu bi ajrin min indihi, ta yadda Allah ya zaburar da mutane su yawaita zuwa sallar gawa da rakata, zai ba su lada, ba wai fa dan shi suka yi wa ba, dan dan uwansu da suka yi wa. Yanzu lokacin da Allah ya ce in kai kaza na sallar gawa ko rakata zan baka lada kaza, Allah kaiwa? Dan uwanka mutum kaiwa. To Allah yana so ya girmama dan adam, shi yasa ya sa lada mai yawa na in an je jana'izarsa Allah zai biya. Abu na biyar, anna nisbata thawabi bi nisbati al-a'mali allati yaqumu biha al-abdu. Kuma wannan hadisin ya nuna mana gwargwadon yawan aiki gwargwadon yawan ladan da ake samu. Idan kai sallar gawa kadai, ladan da zaka samu bai kai ba inda kayi sallah kuma ka raka ta an binne ta. Daka shi ka'idar ladan Allah yawan aiki da kuma me yawan lada, ya zama aikin kuma wanda aka saka ne. Yanzu mutumin da ya sallah nafila raka'a biyu zai samu lada, wanda ya raka'a huɗu fa ya ɗare shi lada, wanda ya raka'a shida fa ya ɗare shi lada, in dai dukkan su sun kyautata kuma sun yi ikhlasi. Gwargwadon ƙaruwar aiki gwargwadon ƙaruwar lada. Haifu innahu ja'ala lil musalli qiratan, ta yadda a shari'a wanda ya sallar gawa kadai qiradi ɗaya ke gare shi, walil musalli wal mushayyi qirataini, wanda kuma ya salla ya raka gawar har aka binne shi kuma yana da qiradi biyu. Ziyaratul quburi, kai ziyara makabarta. Wannan wata fa'ida ce da Sheikh Bassam ya kawo ta a gurguje. Yace qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya faɗa ya ce az-ziyaratu tanqasimu ila qismaini, ziyarar makabarta iri biyu ce. Ziyaratun shar'iyya, akwai ziyarar da shari'a ta yi umarni da kuma yadda za a yi ta, wa ziyaratun bid'iyya, da ziyarar da shari'a ba ta yi umarni a irin wannan ba kuma mutane suke yi ganin daman su a ciki. Yace fa ziyaratu shar'iyya, ziyara wacce shari'a ta ce a kai wa mamaci ko a kai makabarta, yuqsadu biha salamu alal mayyit, abin da ake nufi in ka je idan kai wa mamacin ka sallama ne, wa du'a lahu, ka masa addu'a, bi manzilati salati ala janazatihi, kamar yadda kai masa sallah lokacin mutuwarsa. Sallar gawa manufarta shine ka roƙa masa Allah ya ji kansa, ya haskaka masa kabarinsa, ya kaza ya kaza ya kaza. To haka ma ziyarar manufarta kenan, ka je ka roƙa masa Allah madaukakin sarki ka yalwata wa na kabarinsa, ka sa ya zamo dausayi daga cikin dausayi kan aljanna, ka faɗaɗa masa, kai masa rahama, ka ji kansa, ka tsarkake shi daga zunubansa da sauransu. Kama sabata fi sahihi, kamar yadda ya zo cikin sahih al-Bukhari, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimu ashabahu, yana koyar da sahabbansa, idza zarul qubura, inda su kai ziyara makabarta, ay yaqulu, suke cewa assalamu alaikum ahlad diyari min almuslimin wal mu'minin. An kaje kai sallama, amincin Allah ya tabbata gare ku abuta wannan gida ko gidaje, min almuslimin wal mu'minin, musulmai da mu'minai. Wa inna insha Allah bikum lahiquna, mu ma muna nan za mu tarar da ku da izinin Allah. Wa yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustakhirina, Allah ya ji kan wanda suka gabace mu daga cikin ku da wanda za su zo a nan baya. Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, muna roƙon Allah da mu da ku ya ba mu lafiya. Allahumma la tahrimna ajrahum, ya Allah kada ka hana mu ladan su, wala taftinna ba'dahum, kada ka fitine mu bayan su, waghfir lana wa lahum, ka ji kan mu ka ji kansu. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta ce a yi in za a yi ziyarar makabarta. Babu magana sai ka sa wasu kyawawan kaya, babu magana sai an yi abinci, babu magana sai an shelanta an gayyato mutane, kowa ya tafi shi kadai. Manzo Allah bai taɓa shelantawa a zo a raka shi ziyarar makabarta ba. Wani lokaci ma cikin dare yake tafiya, ko matansa ba su san ina zai je ba. Amma ka yi wa ziyarar makabarta rana a duk shekara ga ranar, a gayyato 'yan birni da 'yan ƙauye, a yi girke-girke, a yi ɗinke-ɗinke, a tafi ana harguwa, ana kiɗa, ana hayaniya, wanda duk wannan ya saba ma da manufar zuwa makabartar. Wai makabarta dan me ake zuwa ziyara? Dan a ɗauko izina da wa'azi, zuciya ta rausaya, ta girgiza. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da na hana ku ziyarar makabarta, ala fazuruha, yanzu ku kai ziyara, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, domin ziyarar makabarta tana tuna muku lahira, amma ta shari'a ba ta bid'a ba. Wallahi ziyarar makabarta ta bid'a ba abin da take koyewa sai iskanci. Wallahi muna da labarai na ban mamaki da zaka ji. Wani meeting point ake shirya ma fa da mata ai iskanci a makabarta.
Akwai wani clip da ya ta yawo a garin nan, na san kun san shi, na wani mawaki yana a zauna dan Muhammadu a tashi, ƴan mata suna kwanta suna tashi, wai fa makabarta za a je ziyara ake wannan abin. Ranar ziyarar makabarta ce fa. Kaga wannan ya zama wasa, ya zama wargi, wasa da Allah. Abin da ya kamata a ce ya saka kuka wai kake wa dariya. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamu. Yanzu wargi da wasa har yanzu yana ranku, har ku je makabarta ku dawo ba ku daina ba. Alherin Allah ya tabbata ga Allah. Amma a ce wasu ma ba sa tashi wargin sai ma za su makabarta, sai ma a cikin makabarta. Ma'ana al'aksu bil aksi tamaman, an juya abin an canja shi ba kamar yadda Allah ya nufa ba. Ibn Taymiyya cewa amma ziyaratul bid'a, ita ziyara ta bid'a, fa mislu qasdi qabri ba'd al anbiya'i as-salihin lis-salati indahu, shine kamar mutum ya nufaci wani kabari na annabawa salihan bayi dan ya je ya salla a gindin kabarin, aw du'a indahu, ko ya addu'a a wajen kabarin, aw du'a bihi, ko ya addu'a yana mai roƙon na cikin kabarin, aw talabul hawa'ij minhu, ko yana neman biyan buƙata daga wajen na kabarin, aw talabaha min Allah ta'ala inda qabrihi, ko yana nema a wajen Allah amma a gindin kabarin wani. To me na sa sharaɗin gindin kabarin wani? Shi Allah ana haɗa shi da wani ne, ana tsorata shi ne? Ai babanka ne zaka ce yi min dan wani, amma shi Allah baka ce masa dan wani. Duk lokacin da aka ce yi dan wani, ɗayan biyu ne, ko tsoro ko nauyi. To shi Allah subhanahu wataala duk babu wannan game da bayinsa. Ubangiji yana ƙaunar bayi amma baya jin nauyinsu. Allah yana ƙaunar bayi amma baya jin tsoron su. Ina fata an gane. Awul istighathati bihi, ko neman ceto da taimakon gaggawa bihi da na kabarin, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fa hadha min al bid'a allati lam yaf'alha ahadun min as-sahaba. Wannan yana daga cikin bid'o'in da ɗaya daga cikin sahabbai bai aikata ba, wala tabi'ina ko tabi'ai lahum bi ihsani, wanda suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa. Bal qad naha an zalika a'immatul muslimin al-kibaru, bari ma dai manya-manyan malaman musulunci manya sun hani gabaran aikata haka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.